والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da Allah ya dace, wanda ya dace da 20 ga watan Zulqa'ida, haka ne ko, a wannan shekara ta 1418 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 18 ga watan uku shekara ta 1998 a shekarar Nasara. Barka mu da saduwa don ci gaba da darasinmu na huɗu a wannan littafi mai suna Bulughul Maram min Adillatil Ahkam a nan cikin garin Bauchi. A za mu tashi a babi da yake cewa babu izalatin najasati wa bayaniha. Babu izalatin najasati wa bayaniha, haka yake rubuce. Don kuma kuka da haka ce babu izalatin najasati wa bayaniha a maimakon wa bayaniha. Idan muka ce babu izalatin najasati wa bayaniha, sai zanto babu ne da magana akan gusar da najasa wa bayanuha, da kuma bayanin menene najasa, da bayanin dangin al'amura waɗanda suke su najasa. Kaga zai maka bayanin yadda za ka gusar da najasa, sannan zai maka bayanin menene najasa ɗin. Wato zai ambaci waɗansu ɗaiɗaikun al'amura waɗanda su najasa da nassin shari'a da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko dai a fahimta kan ta hanyar nassi, ko kuma ya koro mana hadisi wanda ƙarƙashin sa malamai su yi istinbatin cewa faɗin Annabi kaza na nuna kaza ya zama mutum. Kun gane ko? Idan ko muka ce babu izalatin najasati wa bayaniha, sai zanto babin gusar da najasa da kuma babin bayanin najasa. Ala kulli halin, kuma masana kuma ɗaya ya kawo hadisi na farko, ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا، قال لا. أخرجه مسلم والترمذي وقال حسن صحيح. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, wanda sahabi ne cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tabi'i ne mai hidimar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Yace su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, anil khamri, game da giya, tuttakhadhu khallan, hukuncin a riki giya a matsayin kunun zaki ko a riƙe ta a matsayin kunu, ma'ana giya ce aka yi ta burkutu, shin ya halatta mu kara mata ruwa ta yadda ba za ta bugar da mutum ba, mu juya ta mu mai da ita kunun zaki, ko mu mai da ita zoɓo ko mu mai da ita wani dangi daga cikin dangin kayan sha? Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Ita ce tambayar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana la, sai Annabi ce a'a, bai halatta ba. Kun fahimta ko? Akhrajahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa qala, kuma shi Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, hadisi ne hasan, hadisi ne sahihi. Kun fahimta da kyau? Tambayar da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, giya ce ya halatta a ƙara mata ruwa a kulatar da ita ta zanto ta kalamce ta daga sifar ta giya ta koma wani dangin abin sha wanda yake baya bugarwa, ya halatta a haka ko bai halatta ba? Annabi ce la, bai halatta ba. Da haka hukuncin giya haramun, kuma hukuncin idan an same ta a zubar da ita, ba a yadda a ce za a juya ta ta kowane irin dangin amfani. Ko da ba ka sha, bai halatta ka sayar ba. Sayar da ita haramun ne, shan ta haramun ne. Ko da mota gare ka, bai halatta ba ka ɗauki dakon giya. Idan kana da kori kura, bai halatta ba ka ɗauki dakon giya. Idan kana da kori kura, bai halatta ba ka ɗauko wa kamfanin giya buhunan masara da za ka kai gidan giya domin a sarrafa ta a yi giya da su. Ko.
Buhuna na alkama da za ka kai domin a sarrafa a yi giyar. Domin idan kai haka ya zama kayi at-ta'awun alal ismi wal udwan, wato taimakekeniya wajen ƙetare iyakar Ubangiji da kuma saba masa. Allah ko ya ce wala ta'awunu, sai ce wa ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Kun fahimta da kyau? Da haka hukuncin giya shine idan an same ta a zubar da ita. Dan lokacin da haramcin shan giya ya sauka, ayar nan ta cikin suratul ma'ida da Allah ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Da wannan aya ta sauka, sahabbai kowa sai ya kwararar da giyarsa, ba wanda ya barta. Haka Abu Talha ya karɓo wajen Annabi, ya ce to ina da giya tuluna tana aji, sayarwa ake kafin haramcin ta sauka. Yanzu kuma an saukar da aya an ce ta zama haramun, kuma jarin da aka sai giyar na marayu ne. Shin ya halatta a sayar dan a bar musu da kuɗin su ko bai halatta ba? Annabi ce a kwararar da ita, bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Jarin da aka sai tulunan giya ɗin nan na marayu ne. Shi Abu Talha yana ganin ya yarda haramun ce, amma yana ganin dukiyar maraya kuma a wulakantar, a sayar da masu sha har za su sha, kuɗin kuma a tura a cikin akawun ɗin marayu. Annabi ce a'a, a zubar da ita. Sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta da kyau. A kar ku matsa da tambayoyi tukuna dan kar mu je mu kasa karanta babu. Dan haka sai ce lallai bai halatta ba. An gane ku? To wannan hadisi kamar da muka faɗa, Imamu Muslim da Imamu Tirmidhi sun ruwaito, wa qala hasanun sahihun. Imamu Tirmidhi ce hadisi ne hasan, hadisi ne sahihi. Maganar da ke nan shine hadisi hasan daban da hadisi sahihi. Dama dai hadisai kakan iya kasa su kashi uku, kowane kashi a iya samun kaso ƙarƙashin sa, amma kashi uku ne manya manyan kaso, shine alhadisu sahih, alhadisu hasan, alhadisu da'if. Kun fahimta da kyau? Alhadisu sahih karɓaɓɓen hadisi wanda yake makura, alhadisu hasan karɓaɓɓen hadisi mai biya wancan wajen daraja, alhadisu da'if hadisi wanda ba karɓaɓɓe ba, wato hadisi mai rauni kenan, wanda shi ma kuma ƙarƙashin sa akwai kashi kashi daban-daban. Ina fata kuna fahimta. Hadisi sahihi idan sun ce hadal hadisu sahihun, yana buƙatar sharuɗa guda biyar kafin ya zama hadisi sahihi. Sharfi na farko ittisalu sanad. Sharafi na biyu al'adala. Sharafi na uku, an gane ku, tamamu dabti. Sharafi na huɗu adamu shuzuz. Sharafi na biyar adamu illa. Ittisalu sanadi, al'adalatu, tamamu dabti, adamu shuzuz, adamu illa. Sharafi na kenan guda biyar. Hadisi baya ansa sunan as-sahih sai an samu sharuɗan nan biyar sun cika cikin. Shine mai dokoniya ce awwalu as-sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yusudda aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Idan an ce ittisal sanad, ba shi ne muka ce Malam Zakariya ya ji daga wannan malamin, wannan malamin ya ji daga wancan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, ana Abu Hurairah annabi ya ce kaza. To wannan shine sanadi, jerin gwanon mazajen nan ko. To wani da ya ce ya ji daga wani, mu karanta tarihin sa mu ga ya zama ya taɓa gamuwa da wani kafin ya ce mana ya ji daga wajensa. Dai idan muka karanta tarihin Malam Zakariya muka ga a rayuwarsa bai taɓa haɗuwa da malam wani ba, sai yaya zai ce ya ji daga wajensa? Lalle bai ji daga ya zama munqati. Haka wannan ya ji daga wannan, haka wannan ya ji daga wannan. Wato idan muka sami jerin gwanon mazajen sanadi, yana bukatan kowane ɗaya daga cikin su mu san tarihin rayuwarsa da inda ya zauna da waɗanda ya karantar da waɗanda suka karantar da shi da adalcin sa, kirkinsa ko rashin kirkinsa, dukkan su. Idan muka samu sanadi ya zama haɗaɗɗe ta ko ina ba inda ya yanke, mun samu sharɗin farko. Shi ke sai mu bi tarihin su kuma. Malam Zakariya eh lallai adali ne, haka shi ma wanda aka ji daga wajensa adali ne, haka shi ma da ya ji daga wajen wancan adali ne. In muka zo muka samu tsakiya ba adali ba ne, makaryaci ne, hadisi ya zama da'ifi kenan, ba za mu karɓa ba. Inda duk sun inganta muka samu ɗaya a tsakiya ya zama makaryaci, to ya riga ya nuna ka san wake ɗaya na iya ba da miya miya. To saboda haka sai hadisi ya zama wato kenan bai karɓu ba.
Kaga wato kaga an sami adalci biyu ya game marwaita hadisi. Sai kuma mu bi sharadi na uku, shine tamamu dabti. Malam Zakariya mahaddaci ne, shi ma wanda aka daga wajensa mahaddaci ne, shi ma wanda haka har zuwa ƙarshe. In muka samu ɗaya a tsakiya wanda ba ya da harda, in an faɗa abu ba ya iya rikewa, sannan kuma ga shi bai rubuta ba, ya je karatu jiya lalle yana na akai, amma ba da kwakwalwar rikewa sosai, saboda kwakwalwarsa rabi wajen karatu, rabi wajen harkokin duniya, rabi wajen karatu, rabi wajen gwagwarmayar rayuwa. To sai haka sai a faɗa abu sai ya faɗi kishiyarsa. To kaga ba mahaddaci ba ne wannan, kuma shi baya rubutawa. Da a ce lokacin da ake yana rubutawa ba, to sai ya dogara da abin da ya rubuta ya faɗa mana cewa jiya a wani karatu an ce kaza. To dole sai mun bi wannan mun samu har da ta gane su gaba ɗaya. Sannan a samu babu shuzuz, a samu babu illa. Sharhin menene shuzuz, menene illa, wannan kuma yana buƙatar wani lokaci daban. Amma dai ya ishe mu dai mu fahimci cewa hadisi sahihi yana buƙatar sharuɗa nawa? Biyar. To ya samu wannan ya zama sahihi kenan. To mai bi masa alhadith alhasan. Alhadith alhasan shi ma wannan sharuɗan biyar yake buƙata, irin wanda as-sahihu yake buƙata. Sai dai inda aka samu bambanci tsakaninsa da as-sahihu, a cikin sharuɗan nan guda biyar na alhadith sahihu mun ce muna buƙatar tamamu dabti, cikakkiyar harda. To alhadith alhasan sai mu ce muna buƙatar ad-dabt walau lam yakun tamman, muna buƙatar harda ko da ba cikakkiya ba. Idan muka samu a wannan sanadin an samu dukkan sharuɗa, sai dai har da waɗannan mutanen da ke cikin wannan sanadi ba ta kai na farko ba, to sai mu ce bai zama sahihi ba, ya zama hasan, shi ma dai ya zama hujja. Shi ne ce wal hasanu al-ma'ruf turqan wa gadat rijaluhu la ka sahih ishtahara. Wato shi hadisi hasan mazajen sa mahaddata ne, sai dai ba a san su da harda ba irin yadda aka san mazajen al-hadithu sahih. Ba su shahara da harda ba irin shaharar mazajen alhadisu sahihu, da haka sai daraja ta sai kasa, sai a ce masa alhasan, amma shi ma ana hujja da shi. An gane ko? To da zaran an samu karyewar ɗaya daga cikin sharuɗin nan guda biyar, to kuma hadisi ya zaune kenan da'ifi. Duk a nan gurin abin da ya fara wannan don mu je zuwa ga fahimtar me yasa Imamu Tirmidhi ya sau da dama za mu sha gani sai a ce Imamu Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun. Mu ko mun san hadisi hasan daban da hadisi sahihi. Ta yaya lokaci guda hadisi zai zama hasan ya zama sahihi? Kuna fahimta da kyau? Ko dai ya zama sai sahihun wanda ke koro da daraja kenan ko? In ko daraja ta rubuta ce mai hasan, amma lokaci guda ya zanto mai koro da daraja ya zanto mai ƙarancin daraja, ya zama kamar tukka da warware kenan. To shi ne take ba da ansoshi guda uku don bayyana maka menene ma'anar faɗin Imamu Tirmidhi hadisun hasanun sahihun. Sai suka ce duk inda kaji Imamu Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, to wannan hadisi yana da hanya biyu, yana da sanadi guda biyu ne. Ɗaya wannan sanadin mazajen su sun kai makura wajen harda, da haka sai zanto sahihi duba da wannan hanyar ta farko. Ɗaya wannan sanadin na biyu kuma bai su kai waɗancan harda ba, da haka sai zanto mai hasan kenan. Sai ne sai ce hasanun sahihun, wato hadisin yana da sanadi guda biyu, sai ahaduhuma sahihun wal akharu hasan, sai ce hasanun sahihun. Sai suka ce asalin ibarar, asalin jumlar ya kamata da ya ce hadisun hasanun wa sahihun, amma saboda kasratul isti'mal, kasratul dawaran, kalmar ana yawan maimaita ta, sai aka jefar da wawu din na tsakiya dan kada ba lokaci, sai aka ce hasanun sahihun, amma asalin sa hasanun ne wa sahihun. Ko fahimta? Ina jin idan ya wannan bai tuka da wala ba ko in yana nufin haka azrabi guda biyu ne ko a hadu ma sahihun wal akhar. Wannan hansa ta farko ke. Ansa ta biyu sai suka ce a hasanun sahihun abin da yayi yake nufi da wannan shi wani wai malamai da suka yi saɓani wajen inganta shi. Waɗansu malaman suka ce hadisin ya kai matsayin sahihi, waɗansu malaman suka ce hadisin ya kai matsayin mai hasan ne, bai kai sahihi ba. A maimakon ya ce maka waɗansu sun ce sahihi, waɗansu sun ce hasan, sai ya faɗa maka duk abin da suka faɗa gaba ɗaya hasanun sahihun, sai ya zanto hasanun ala qawlin wa sahihun ala qawlin akhar, yani ikhtalafa al-ulama'u fi martabati hadha al-hadith, ba'dhum yaquluna sahihun wa ba'dhum yaquluna hasan. To shi kenan sai ce hasanun sahihun, yani ala khilafin bain al-ulama. An sa ta uku sai ce a'a, yadda abin yake, shi hadisi hasan matattakala ce ta kasa, hadisi sahihu ba Matattakala ta ne ta sama. Sai suka ce ba yanda za a yi je matattakala ta biyu sai ka bi ta uku kai, sai ka bi ta kan ta nawa? Ta biyu. Ba yanda za ka je matattakala ta biyu sai ka bi ta kan nawa? Ta ɗaya. Sai suka ce ai kafin hadisi ya kai sahihul makuran ƙarshe sai an taka matsayi na ne hasan. To shine abin da ke nufi hasanul sahih. Wannan kawai dan dai mu san yaran malaman hadisi, amma in ba haka ba mu an riga an biya mu tun da hadisin Muslim ya rawaito, Muslim ya inganta. Abin da dama muke so Muslim ya rawaito shi. To abin da muke so in ce a nan gurin, wannan hadisi dai ya nuna mana haramcin giya, cewa giya haramun ce ko? Sannan kuma ya nuna mana giya ɗin nan baya halatta a sarrafa ta hanyar wani amfani ko da ba ba, sarrafa ta kowane irin amfani haramun ne shi ba. Sannan ya nuna mana bayan za a ƙara masa ruwa a canja ta ta koma kunun zaki ko ta koma wani abu daban, idan an yi haka an yi ne a aikata haramun. To amma menene dangantaka na kawo wannan hadisi a cikin kitabut tahara? Menene dangantakar kawo wannan hadisi da yake nuna haramcin giya a cikin kitabut tahara? Menene dangantakar da babin tahara ko rashin tahara? Akwai wanda ya halarta? Shi ne misalin Dawud. Wato don ya nuna cewa ita giya mai take najasa ce. To amma nassin hadisin annabi ya nuna haka, nassin hadisi ya nuna haram. To akwai malaman da suke ganin in abu na sha ne ko na ci aka ce haramun ne, to hukuncin cewa abu haramun ne na mayar da abin ya zama mai kenan najasa. Wanda su a maza ba su shafi iya haka suka ɗauka, don haka sai kawo wani hadisin haka. Ina fata an fahimta ko? Wato kenan suna kafa hujja da shi bisa ga cewa a ce giya najasa ce. Da haka kenan idan muka ce najasa ce, idan ruwan giya ya taɓa rigar mutum ko ya taɓa darduman da yake sallah a kai ko ya karanya a masallaci wurin yin sallah, Allah ya kiyaye, me ya hukunci kenan? Ya an wanke, tunda babu ne na izalatul najasa. An fahimta da kyau? Idan ka taɓa riga sai an wanke kenan, wanda ita ce najasa ce kenan. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, sun sallama 100 bisa 100, 200 bisa 100 ma in akwai wannan a duniyar masu mathematics sun yadda haramun ce, amma a ce kuma najasa ce, su kuma na neman sabon nasi. Domin hukunta abu cewa haramun ne ba shi ke nuna ya zama najasa ba. Suka ce ga zinari, haramun ne mazaje su sanya mai zinari su tufafi da shi, amma taɓa shi kuma ya zama najasa? Bai zama najasa ba. Haramcin abu baya nuna kasancewar sa ne najasa. Saboda haka haramci daban, najasuwa kuma daban. A ra'ayin waɗannan malamai kenan giya haramun ce, amma in ka taɓa rigarka dole sai ka wanke? Ba dole ba ne ba. Ka zo wucewa ɗan majalisa ya tallafa maka giya, an fahimta ko? Ko ka zo wucewa ka samu motar gidan giya ta haɗari a kan hanya, sai ka wuce da mashin ɗinka sai ruwan ya fallasa maka a jikinka, dole sai ka wanke jikinka kafin kai sallah? Sai ka ce malamai sun yi maganganu guda biyu, waɗansu sun ce dole sai ka wanke, waɗansu sun ce ba dole ba ne sai ka wanke. Su waɗanda suke ce dole sai an wanke suna nufin ruwan giya ɗin nan da jisa ne. Menene hujjar ku? Suka ce tunda annabi ce a zubar, bayan an ce haramun ce, ai an san ba za su sha ba, sai kuma ce me a zubar. Sai suka ce inda ba najasa ba ce da ba zai ce a zubar ba, da sai ya ba da dama a yi wani amfanin da ita, musamman in ya kasance an saye ta da yawa, wanda kuma musulunci yana daga cikin manufofinsa bayar da kariya game da dukiya. Amma tunda aka ce a wulakantar da ita, a zubar da ita, ta zama mai kenan najasa. Suka ce bugu da ƙari ma Ubangiji yake ita rijisun ce, innama al-khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan, rijsun min amali shaytan. Sai suka ce kalmar rijis na nuna najasa ce. Su waɗancan malaman da biyu sai suka ce rijisun baya nuna najasa, abin da kawai ke nuna wa haram, amma ba najasa ba. Suka ce domin aka giya ta da aka ambata ba, sai aka yi innamal khamru wa maza wal maisir wal ansab wal azlam, ababe nawa? Hudu. Sai aka ce dukkan su ne rijisun. Suka ce idan suka ce kalmar rijis a nan ta nuna giya haram a najasa ce, to kuɗin ta ma sai su zama najasa, in sun taɓa jikin ka dole sai ka yi. Suka ce ba ka faɗa Hausa. Haka kuma gunki da aka sassa shi da katako ko da abin da shi ma ya zama mai kenan Najasa in ka taba jikin, in ya taba jikinka sai ka ne suka ce ko ba za su faɗi haka ba. An fahimta da kyau? A sai kalmar rijis ba ta nuna najasa da nassin abu, ba ta nuna najasa cewa abu ya zama najasa. An fahimta ko? Suka ce ko da kun ce najasa ce, mun yadda najasa ce, sai dai ta zanto najasatun ma'anawiyya, laysat bi najasatin hissiyya. Najasa ma'anawi shine zuciyarka ta hararo kasancewar abin datti, kasancewar abin najasa, dan ka nisance shi tunda an haramta maka shi, amma ba wai dan idan ya taɓa ka ya zama najasa ba. Suka ce ko da mushrikai da Allah ya innamal mushrikuna najasun, ai najasa ce ma'anawiya ba najasa ce hissiya ba. Najasa ma'anawiya ka hararo datti, kazantar aqidar su da abin da suke kai na kafirci. Amma an ce idan ka kai hannu da kafiri sai ka yanke hannunka, an ce kada kafiri ya shiga masallaci, har sai lokacin annabi an tsare kafirai a masallaci. Lokacin da aka kawo Sumama ibn Usal, wani babban kafiri ne wanda ya kashe sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka kamo shi sai annabi ce ku daure shi a masallaci. Har ba in ba manta da Imam Bukhari yayi babi a cikin littafin sa, ya ce babin hukuncin daure kafiri a masallaci ya halatta ko ya halatta ba? Ya halatta. Aka daure shi a masallaci, cikin masallaci, inda najasa ne annabi ya kai shi masallaci. Da aka daure shi a masallaci, kullum kun sai annabi ya sa a rinka daure masa abinci daga gidansa a kawo mai. Wata kyakkyawan mu'amala ce. Idan da ya zo ya sami shi ce to Sumama bin Usal, me za ka ce? Na tura maka da yan aike dan kiran ka zuwa musulunci, ka sa an kace, yanzu kuma ga ka a hannuna, ga ka a daura a masallaci, me za ka ce? Yace yo ni ko me zan ce, wai barawo a hannun mata ko yo ina da cewa ne ya manzo Allah. Yace in dai ka kace ni, to ka kace wanda ya cancanci kisa, domin ni ma na kashe wa. In kuma ka yafe mu, to dama an san ka da afuwa da yafewa. Sai annabi ya murmushi ya ƙyale shi. Kwana na biyu haka, kwana na uku haka, annabi na faɗa masa wannan magana yana mai da wannan martani. Sai daga ƙarshe annabi ya ce je ka an yafe maka, tashi ka tafiyar ka koma garin ku. Bai musulunta ba da ba, ya ce koma garin ku an yafe maka. Ya tashi har ya bar bayan garin Madina, ya tuna ya ce wannan wani irin mutum ne mai afuwa da rangwame. Shi dai bai taɓa ganin mutum mai afuwa da rangwame irin sa ba. Sai kawai ya dawo ya zo gaba annabi ce kai na kalmar shahada na shiga musulunci daga yau. To shi yasa ake san kowane lokaci su kwanta da kyakkyawar mu'amala a wurin musulmi, saboda wannan tana jan hankalin wanda ba musulmi ba zuwa ga wato ainihin musulunci. Wato ba wajibi kada ake yada musulunci da shi ba, mu'amala da sauransu da kuma yawan kyauta. Safwan yana cikin manyan kafiran Makka, amma ba musulunta ba har aka zo buɗe Makka ba musulunta ba, aka kama shi a matsayin fursunan yaki aka tafi da shi ba musulunta ba. Da aka je Hunain aka samu ganima mai yawa, aka zo ana rabo, sai a ɗauki rakumi 10 sai annabi ce ku ba wa Safwan, bai ba musulunta ba. A jima ta ku kara masa 10, sai da aka ba shi rakumi 100. Yace ba wanda na sana a duniya irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ya bani kyauta, ya bani kyauta, har sai da ba wanda na sana irin a duniya. Sai mun ce kai ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah. To ka gani a ce ba wa'azi kadai ba, hudubar juma'a kadai ba ko wato sai kuma da yayyafi. Saboda mutane kala kala ne, wani zai zuwa wani kuma sai ka ba shi kuɗi. Da haka wani mutum ya zama musulunta an ba shi kuɗi ba laifi aka yi ba, ko dai ya ce ba zai musulunta ba sai an ba shi kaza aka ba shi ba laifi aka yi ba. Kai abin da ake so ka yi ƙoƙarin shiga musulunci din, amma ya samu ikhlasi a ciki, wannan wani abu ne a wurin Allah ba naka ba ne ba. Ga Abu Talha lokacin da ya zo zai aure mahaifiyar Anas dan Malik, me kace da shi? Ummu Sulaim kace da shi irin ka in ya nemi aure ba a mayar da shi, amma abin da zai hana in aure ka kai ba musulmi ba ne, ni ko musulma ce. Ba ta halatta kuwa musulma ta shiga ƙarƙashin wanda ba musulmi ba. In da za ka musulunta ni sai in yafe maka sadaki, musuluntar ka shine sadaki na. Yanzu sai ya zo ya yi kalmar shahada, annabi kuma ya ɗaura masa aure a haka. Yanzu ya musulunta ne a sabili da Allah ɗansa ko don ya ribaci auren wannan matar? To musulunci ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata, annabi ya tabbatar da shi akai. Abdullahi dan Umar ya zo cewa bayan sa duk wanda yake ƙoƙarin sallah guda biyar a yini cikin jami'i zai yanta shi, duk wanda yake ƙoƙarin karatun Qur'ani zai zama da shikenan. Sai Abdullahi dan Umar na nan duk suna sahun gaba. In yayi tafiya ta farko wani gari ba mu sallah cikin su.
Shi ko da ya zo sallah ta wuce ya aka gama sallah ya zo ya a sahun gaba sai ce daga yau ka zama ɗa, kai ma daga yau ka zama ɗa, kai ma haka. Sai waɗansu suka yi suka kawo da suka ce wannan fa za ka yi sallah sai in kana nan, ganin ido ne sa in sun ganka sai su sallah. Sai ce duk wanda zai yaudare mu cikin tafarkin musulunci mun yadda yaudare mu. A duniya ne kai mana wayo wajen harkar kasuwanci mu yadda ba, amma in ka ce mana Allah mun yadda ka yaudare mu da sunan Allah din. Ina fatan kun fahimta. A taƙaice dai kar mu tafi da nisa. Wannan hadisi da muka karanta yanzu yana nuna mana haramcin me? Giya. Yana kuma nuna bai halatta ba a sarrafa giya ta kowace irin hanya. An fahimta ko? Kai ka sarrafa ta ka kara mata ruwa ta zama wani abu daban kai amfani da shi bai halatta ba. Haka in dadewa sai a ajiye ta canja da kanta, matuƙar da can giya ce, a dadewa a ajiye ta canja ta zama ruwan tsari ko ta zama kunun zaki ko ta zama wani abu daban, ba ya halatta da kai amfani da ita tun da sunan ta giya. Wa anhu radiyallahu anhu قال لما كان يوم خيبر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنها رجس، متفق عليه. وعنه رضي الله عنه يتي وعنه لمن كما هو أنس بن مالك أن كربو daga gare shi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ya ce lamma kana yawm Khaybar, lokacin da ranar yaƙin Khaybar ta kasance, shine shekara ta 7 bayan hijira. Khaybar wani gari ke arewacin Madina, kilomita 70 zuwa Khaybar. Da can Yahudawa ne a zaune a wajen, annabi je ya yake su a shekara ta 7. Yace to a wannan rana fa lokacin yaƙin Khaybar, amara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Aba Talha, annabi ya umarci Abu Talha, shine mijin wata mata da muka ambata ta su, wato Ummu Sulaim, ya umarci Abu Talha. Fanada, Abu Talha yayi kira, yayi kela, shine fanada. Idan an ce nada kira da babban murya, idan an ce da'a kira kawai ko da babban murya ba. Idh nada rabbahu nida'an khafi. Idan an kawo nida to da babban murya zai zanto, in ba haka ba sai an kawo karina da za ta nuna karamar murya ke ne. An gane ko? Fanada sai yake la inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humur al ahliya. Yace inna Allaha wa rasulahu, lalle Allah da manzon sallallahu alaihi wa sallama yanhayanikum, suna hana ku an luhumil humur al ahliya, cin naman jaki na gida. Alhumur jam'i na alhamir, alhamir jaki kenan, al-ahliya jaki na gida, wato jaki na gida haramun ne, baya halatta cin naman sa. Fa innaha rijsun, lalle luhum ɗin nan na al-humur al-ahliya rijsun, datti ne. An fahimta ko? Alai sai inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum, inda annabi ya riga zai iya cewa yanhaakum, domin ya ji wani mutum yana hutuba ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, sai ya ce wa man ya'sihima faqad gawa, ko kuma qala. Sai annabi ya ce bi isar khatibu anta, ya ce tarda hutubarka, kace inna Allaha wa rasulahu wa man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad. Ai ba sai kace wa man ya'sihi ma, idan kace wa man ya'sihi da lamiri sai ya yi rashad. An bai da ba sai ka ce wa man ya'sihi ma, sai annabi ya hana wannan mutumin ya faɗi lamiri biyu, ya ce ya faɗi lamiri ne ɗaya, don ya dace da faɗin Allah ta'ala wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce ba an yurduhu ma. Kun fahimta da kyau? To annabi ya hana wancan hakan, shi kuma nan gashi ya faɗa ya ce yana hayalikum, bai ce ba yana hakum. To idan ka ga wancan hadisin kuma ka zo ka haɗa shi da wannan, to sai ka yaya kenan kuma. To shi ne suka ce wancan hadisi annabi hani yake ga ɗaiɗaikun mutane kar su faɗo haka, ga yadda ya kamata su ce, amma shi yana da yancin ya faɗi wannan duk sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta da kyau? Yana da yancin ya faɗi wannan. Suka ce wancan idan ya ce wa man ya asihi ba, kamar ya ware Allah daban manzansa daban wajen da'a, wanda kuma duk abu ɗaya ne. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya raba su ta fuskar lamiri ya san abu ɗaya ne wajen biyayya. To amma mu akwai buƙatar a nuna mana bin Allah da bin manzon sa dunkulallen abu ne guda ɗaya, don haka ba sai ka kawo lamiri na mutum ba. A taƙaice dai wannan hadisi na nuna mana haramcin cin jaki na gida.
Wato wannan ke nuna jaki na daji kuma halal ne. Akwai hadisai da suke nuna halaccin cin jaki na daji irin mai fari da baki ɗin nan ko mai launin fari da baki, wannan halal ne a ci, amma na gida haramun ne, fa inna harijis. To shi ma dalilin kawo wannan hadisi nan gurin shine dan ya nuna mana cewa tun da an haramta cin naman jaki na gida, shin jakin gida kuma ya zama najasa kenan? Wadansu malaman suka ce ya zama najasa kenan. Idan aka ce ya zama najasa, kaga kenan wato yana buƙatar gusar da shi daga abin da kenan. Waɗansu malaman suka ce haramci daban, najasa daban, kasancewar sa haramun ba shi ke nuna ya zama najasa ba, kamar yadda muka faɗa a kan baya. Kun fahimta ko? Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim ne wato ainihin suka rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Amr ibn Kharija radiyallahu anhu qala: خطبنا رسول الله خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على راحلته ولعابها يسيل على كتفه. أخرجه أحمد والترمذي وصححه. Yace an karɓi hadisi daga Amr bin Kharija radiyallahu anhu qala, ya ce khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi yayi mana hutuba bi Mina, a garin Mina, wa huwa ala rahilatihi, yana kan dabbar ta hawa. Idan an ce rahila, ita ce ta matar rakumi, wato rakuma kenan ko taguwa wadda ake iya hawanta don zirga-zirga da tafiye-tafiye daga gari zuwa gari. Ka aiko garin hana yaran nan magana. Daga gari zuwa gari, to ita ce rahila kenan. Yace annabi ya mana hutuba yana haye akan dabbar salakumarsa kenan. Wa lu'abuha yasilu ala katifi, wa lu'abuha, alhalin yawunta ita wannan raƙumar, yasilu yana kwararowa, yana malalowa, ala katifi, akan kafaɗarsa. Kun gane ko? Wato Amr ibn Kharija ya riƙe ragamar raƙumin kenan ko akalar raƙumin kenan. Annabi na kai yana huɗuba har yawunta na zubowa wannan sahabin akan me? Akan kafaɗarsa. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahaha. Imam Ahmad da Imam Tirmidhi sun rawaito hadisin. Imam Tirmidhi ya ce hadisi na sahih. Yanzu wannan me yake nuna wa kenan? Yawun raƙumi ba na jisa ba ne ba, domin da na jisa ne ya zubo a kafaɗarsa, annabi zai ƙyale shi? Da sai ce ne je ka wanke. Amma annabi ya gani ya yi shiru, bai ce masa je ka wanke ba. Shiru din da ya ba tare da an ce je wanke ba, ya zama kenan ne a ce wato ba dan ba ne ba. To sai suka ce wannan ke nuna a ce banda yawun raƙumi ba, an fahimta ko? Wato dukkan dabba wadda take halal ne cinta, kamar me? Kamar tumaki, kamar awaki, dukkan wata dabba da wadda halal ne cinta, kamar shanu, fitsarinsu da kashinsu da yawunsu da yake fitowa daga bakinsu da majinarsu, duk mai ne kuma abu ne mai tsarki, ba na nisa ba ba. Da haka dan raƙumi ya yi fitsari a waje, ko rago ya yi fitsari a waje, ko yawunsu, duk wannan ba na nisa ba ne ba. Haka kuma jinin su ba na nisa ba ne ba. Eh, jinin su ba na nisa ba ne ba. Domin mun saba da an ce jini sai mu ɗauka jini ne najasa wannan wani, sai dai in mai sauƙin kaɗan ne ake rangume yi wa an yasirin dami ko. To me ne yasirin dami? Shine sai kaddir amil bagali. Wannan wato ijtihadi da na malamai wajen hukunta cewa jini da jasa ne. Jinin da yake zama da jasa shine jinin al'ada da ke fitowa daga jikin mata. Wannan najasa ne da nassin hadisin annabi, kamar yadda bayanin sa zai zo ina jin a cikin wannan babu ko wani babu daban. Amma dai wannan najasa ne. Amma jini na dabbar da ya halatta cinta, kamar shanu, tumaki, awaki, raƙuma, kaji, zabbi da sauransu, wannan jinin ba najasa ba ne ba. An fahimta ko? Dan ya zuba jikinka, dan ya zuba jikin tufafinka, ba sai ka wanke bayanin ta kai sallah ne. Haka jinin da ke fitowa daga jikinka kai dan adam a sakamakon jin rauni, ko da jinin ya haɗu da mugunya irin ruwan gyambo ɗin nan, wannan duk ba najasa ba ne ba. Da nassin hadisi da suke nuna haka. Ko da yadda da kyau, akwai sahabin da suka yi tafiya da sauran sahabbai, sai aka Sa shi gadi cikin dare tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka sa shi gadi cikin dare. Wani ya bacci, idan ya farka wani kuma ya zo ya gadi, wani ya gadi, wannan ya bacci. Sai aka sa shi gadi. Da aka sa shi gadi, sai ka tunda yawa bacci zai bari ya kiyamul laili kawai. Yana cikin kiyamul laili sai wani kafiri ko ya hango shi cikin dare, sai ya harbe shi da kibiya a jikinsa. Yana cikin sallah ko kiyamul laili, sai ya cire ya jefa, ya ci gaba da sallarsa. Aka sake harbe shi da wata, ya sake cirewa ya jefar, ya ci gaba da sallarsa. Kafin ya gama sallah jini zage jige a jikinsa, sannan ya kammala sallah. Sallar ta yi kuma ta yi ba da jini jikinsa ko babu? Sahabbai ko annabi ba wanda yake masa je ka sake sallah saboda da jini a jikinka. Wannan sai nuna jinin da ke fitowa daga jikin dan adam mai hukuncin sa? Najasa ne ko tahiri ne? Tahiri ne. Wannan ita ce mafi ingancin magana cikin maganganun malamai. Na dabbobi duk ba na ba ne ba. Abdullahi dan Mas'ud ranar layya ya kama wannan dabba ya yanka, ya kama wannan dabba ya yanka, ya kammala yanka dabbobinsa, lokacin sallah yayi, ga jini a jikin tufafinsa, ga fitsarin dabbobin. Aka ce lokacin sallah ya ana ikama, kawai ya shiga sahu haka, bai wanke ba. Ba wani sahabi kuma da ya ce masa kai kuskure. Abdullahi dan Mas'ud kuma cikin fuka hawa sahaba, yana cikin asabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Ina fata kun fahimta da kyau. Yana cikin masana Qur'ani ko cikin sahaba. Annabi ya ce ku karɓi Qur'ani daga wajen mutum huɗu: Salim Maula Abu Huzaifa, Abdullahi bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh bin Jabal. Hadisin yana cikin Bukhari. Ai na jin mun mutu wannan ko mun ga ko to wato kaga wannan na nuna mana yawun dabba kenan wanda ta halatta cinta, yawun ta ba najasa ba ne, dan ya taba jikinka zaka iya sallah da shi a haka. Sai dai kawai maganar cewa idan an ce abu ba najasa ba ne ba, kila wani lokacin barin shi a jikinka zai zanto akwai kazanta, wannan sai ka wanke dan ka zama mai tsafta, amma ba wai dan cewa ya zama najasa ba. Yanzu ka ga majina ta jikinka ai ba najasa ba ce ba, amma ka ta ko kuma ta a jikin rigar ko ina kai ta yawo da ita haka, kaga za ka wanke dan tsafta, amma ba dan ta zama mai ba najasa. Wa alaikum assalam.
Mala, hadisi na baya ba.
Ba shi ba.
Mana alaƙarsa da wannan babi da muke na maganar jaki.
Eh, alaƙar sa shine idan muka ce ai mun faɗa, muka ce kamar na bayan sa. Idan muka ce inna harijis na nuna jaki na gida, wato tunda an ce haramun ne ya zama najasa kenan ko bai zama najasa ba? Shine muka ce hukuncin haramci daban, hukuncin najasuwar abu kuma daban, kamar yadda muka faɗa dangane da wancan hadisin da yake magana kan giya. Ka fahimta da kyau? Wancan malamin da mun hana shi magana, ba mu sani ba ko ka ko.
Akan maganar giya nan ne.
To.
Yawancin mu yan kasuwa ne, mukan saiwa da masu harkan giya haka, dawa haka, ya halaccin ta?
Idan an san cewa kamfanin giya ne suka za su sai dawarka ko masararka ko alkamarka, to bai kamata ka sayar musu ba.
A mata ne haka masu yi da kansu a gida.
Mata ko masu da kansu, an riga an san dai giya za su yi, bai kamata a sayar musu ba.
Bayanin da kai na Abu Talha ɗin nan wannan.
Na Abu Talha.
Wannan mata ta ba da kanta a musuluntarsa. Ya nuna cewa yanzu ba magana ka'idar sadaki kenan, duk abin da mata ta ba ta yadda akan al'amura shi kenan, daidai kenan.
To wannan ka ga kan magana da na kawo ta jawo wannan tambayar ko mai da zai tana haka ko magana cewa sadaki menene mafi yawancin sa, menene mafi ƙarancin sa. Mafi yawancin sadaki ba a yi masa wani limit ba, ba wani limitation game da mafi yawancin sadaki. In an ga dama a yi 10,000, 20,000, 30, 50, 100, har miliyan in mutum ya ce zai sadaki ko aka samu sai ga zai iya biya ya biya, ba wanda zai ce ya saba wa Allah ko manzon sa. To amma mafi ƙarancin sa ba, menene mafi ƙarancin sadaki ta yadda ba za ka bayar ba da kasa da haka? To a nan shine malamai suke saba. Kun fahimta da kyau? A mazhabin Imam Malik ibn Anas da mazhabin Abu Hanifa, wato suna ganin mafi ƙarancin sadaki lalle kar ya zanto kasa da rubu'i dinar. Rubu'i dinar. An fahimta ko? Rubu'i dinar in ji Imam Malik ibn Anas. Abu Hanifa kuma yana ganin dirhami 10. Kun fahimta da kyau? A mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal da mazhabin Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, suna ganin mafi ƙarancin sa baya da iyaka. Yadda aka ce ka iya ba da miliyan 1 a sadaki, to haka idan ka ga dama kuma ka iya ba da naira 100 a sadaki. In ka amince, ka amince, shi.
Ya halatta. Saboda mai suka ce a lokacin annabi bai iyakance sadaki ba, bai iyakance shi ba. Asali kuna da hadisi na matar ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tace ta ba da kanta ga Annabi. Annabi ya kallace ta ya sadda kansa bai ce komai ba. Sai wani sahabi ya tashi ce ya Rasulullahi, in baka da buƙata ni na da buƙata. Sai Annabi ce kana da sadaki, je ka kawo sadaki. Ya je ya bincika ya dawo ya ce ba da komai sai zanin sa da yake ɗaure da shi a ƙugunsa. Annabi ce idan ka ba ka kai kuma ka zauna da ni. Yace iltamis walau khataman min hadid, je ka bincika ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka je ka kawo. Iltamis walau khataman min hadid aw walau kana al-multamasu khataman min hadid. Ya dawo ce bai da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka haddace wani abu na alqur'ani? Yace eh, wannan kam akwai. Ko ba ko karatu ba, wannan kam akwai. Sai Annabi ce to na aura maka ita da abin da ka haddace na alqur'ani, ka je ka koya maka iyakacin wannan abin da ka haddace har ta iya, wannan shine sadakin ka. Kaga nan da ba ko ba me ya koyar da ita karatun alqur'ani, wannan koyarwar ta zanto ita ce sadakin, kuma Annabi ya tabbatar da auren haka. Hadisin kuma yana cikin Muslim. An fahimta da kyau? Da wannan Imam Ahmad ya ta da fatawa, da wannan Imam Shafi'i ya ta da fatawa, da sauran manyan manyan malamai magabata, da wannan su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah suka tafi ko sai Ibn Al-Qayyim. Duk wannan abu ne a rubuce a cikin littattafai da suke damuwa da comparative na fiqh, kamar littafin Nail al-Awtar na Imam Shawkani, kamar littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad na Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar littattafan Ibn Taymiyyah da musamman cikin Majmu'ul Fatawa, da wasu daga cikin littattafan tafsiri idan mutum ya duba. Da haka wannan ba sabuwar magana ba ce ba, amma galibi idan an faɗe ta sai wani ya kamar wata sabuwar magana ce wadda ba ta da rijista a da. Waɗansu ne kawai suka yi karatu a Madina suka zo suka faɗe ta. Kun fahimta da kyau? Wanda ba abu ba haka yake ba. In ana bincike kowane irin za a same shi dalla dalla daki daki. Abin da ya kamata ka yi wa kanka adalci, lokacin da dan uwanka mai karantarwa ya faɗa abu, ka ji abin ya maka kai a zuciya, ka je ka same shi har gida. Na ji ka faɗa wata magana ko an ce ka ce kaza, amma ban san madogara ba, ban san wanda littafi zan samu ba. Kaga idan mutum ya kasa baka littafi yayi kai kuluku ku bai da gaskiya kenan. Amma da ka zo ka tambaye shi ya baka reference, duba littafi kaza, duba littafi kaza, yanzu ya rage naka koma wannan littafin. Idan ka je ka duba, ko dai ka ga haka ne ko ba haka ba ne ba. In ka je ka duba ka ga ba haka ba ne, kaga sai ka dawo ka ce to abin nan da ka karanta a littafin nan ba haka ba ne ba, kai ne baka fahimci larabcin ba, ga yadda larabcin yake, kai ne kai fasaran ba daidai ba, ga yadda fasaran take, kai ne ka fahimci abin ba yadda yake ga yadda. Amma da ka je ka duba ka ga haka ne, ya zanto ba maganar sa bace ba, mai bai sa waye yanzu kai ma da ka je ka leka ba shi ka ganta ba. To amma idan ka zo ka ce wane ya ce kaza, ai kuskure ya, ai ya ce kaza, sai ya zanto cewa ba za a ɗauki maganar ka da ƙarfi sosai ba. Ai in kana so ka yi magana ta ilimi, kana da damar da za ka kure mutane, saboda ilimi a rubuce ki, a koma ne a je a dubo. Yayin da mutum ya baka reference, ai sai ka kure shi, ko dan ka kure shi ka je ka duba ka ga haka ne ko ba haka ba ne. Kaga in za ka kure shi sai ka kure shi da hujja, na je na duba abin ba haka ba ne ba. To amma galibi waɗansu ba sa iya juriyar bincike akan matsala. Su dai in an faɗa abin da yake sabo a wurin su, ba sabo a shari'a ba, sabo a wajen su, saboda binciken su bai sa sun taɓa bi ta kai ba, sai su ɗauka wanda ya faɗi maganar shi ya farar da ita. To kaga wannan kuma shine rashin adalci. An fahimta ko? Komai ana yi da ilimi, ana yin sa ne da haƙuri, kuma ana yin sa da filla filla, daki daki, ba a garaje a cikin harkar ilimi. An fahimta ko? To Allah fahimtar da mu.
Assalamu alaikum.
To dan haka dai kaga kenan mafi ƙarancin sadaki ba da iyaka. Wannan shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatar. Ko da aka bi Imam Malik, menene hujjar cewa sadaki kar ya wuce, kar ya kai kasa da rabin dinari? Hujjar da Imam Malik ke bayarwa ba nasi ba ne na shari'a, kiyasi ne yi. Abin da yake cewa ka'ida ta shari'ar musulunci ba a cizgewa mutum gaba daga jikinsa sai in ya saci abin da ya kai rubu'i dinari. Ana yanke hannun barawo ne in ya saci abin da ya kai mai rubu'i dinar. Dan Annabi ya ce la qata illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Sai ce to tunda ba a raba mutum da gabar jikinsa sai in ya saci abin da ya kai rubu'i dinari, to ni وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب وأنا أنظر إلى أثر الغسل. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها, an karɓo hadisi daga ummuna Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Aisha radiyallahu anha qalat, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-maniyya, annabi ya kasance yakan wanke mani a jikin tufafinsa, thumma yakhruju ila salati, sannan ya fita ya tafi sallah masallaci, fi zalika thawbi, da wannan tufafin da yanzu yanzu ya wanke mani daga jikinsa. Wa ana anzuru ila athar al-ghasli, ni idan na kalle shi ina ganin daidai wurin da ya wanke din, gashi nan wurin, ba tare da ya tsaya ya kushe ba, ba tare da ya yi abin nan ba. To hikimar kawo wannan hadisi a nan gurin, ko wannan shine a wannan babu ne zarafin najasa, maganar cewa shin mani da duka ne ko ba najasa ba ne ba. Yanzu ga ya zuba jikin tufafin annabi, annabi ya wanke shi ɗin nan, shin yana mayar da shi ya zama najasa? Waɗansu malamai suka ce eh, tun da ya wanke ya zama najasa, dan da ba najasa ba ne wanda ba zai wanke ba. Waɗansu suka ce wankewa baya mayar da shi ya zama najasa, dan mutum na iya wanke majina a jikinsa, ba haka ba ne ba? Wanke majina a jikinsa kuma baya mayar da ita kuma mai najasa. Wannan yana buƙatar nasi karar daga bakin annabi cewa najasa. Suka ce saboda haka so a fahimta kuma ne ba najasa ba ne ba. Suka ce hujjar mu hadisi na gaba, wali muslimin, hadisi ya zo cikin sahih Muslim, Aisha ce laqad kuntu afrukuhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fa yusalli fihi. Tace laqad kuntu afrukuhu, hakika na kasance ina kankare mani min thawbi Rasulillah, daga jikin tufafin annabi, farkan, kankarewa kadai. An fahimta ko? Wato ga shi busasshe ya bushe, sai ta kankare shi ko da farkanta ko ta murtsaka tufafin, ta yi ta yin haka har a daina ganin sa, ya murmuce ya zama gari ya zuba. Fa yusalli fihi, kuma annabi zai yi sallah da shi. Idan najasa ne kankarewa kadai wannan za ta wadatar? Sai an yi mai sai an wanke. To shine hujjar na cewa ashe ba najasa ba ne ba. Ashe wankin can da aka yi na baya baya mai da shi ya zama mai najasa, saboda mai gashi a wani lokacin kuma ba wankewa aka yi, mai aka yi? Kankarewa. In najasa ce sai an wanke a kowane lokaci. Ƙarin bayani su ce wa fi lafzin lahu, ya ce a wani lafazin da na Imamu Muslim, tace laqad kuntu ahukkuhu yabisan, na kasance ina kankare mani idan yana busasshe, bi zufuri, da farce na, min thawbihi, daga jikin tufafin annabi. Tana kankare shi da farcenta. A ce ba wankewa ne da ba kawai ake wankewa da ba. To wannan shine hujja na cewa a ce mani ba najasa ba ne. Shi Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan hadisi a nan dan ya kafa hujja da shi bisa ga cewa mani ba najasa ba ne ba. Tunda a mazhabin Imam Shafi'i mani ba najasa ba ne. Wannan fatawar Imam Shafi'i kenan. Haka a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal mani ba najasa ba ne ba. A mazhabin Imam Malik bin Anas da Abu Hanifa suna suka ce mani najasa. Su waɗanda suka ce ba najasa ba ne, aka ce me hujja ku? Suka ce ga hadisai tamkar rana lokacin azhar. Ba haka ba ne ba? Suka ce Aisha ta kanta inda najasa ne sai an yi ne, sai an wanke. Tun da ko ba ta wanke ba, wannan ya zama kenan ba najasa ba ne ba. Ga hadisai nan, wata riwayar Bukhari ya rawaito, wata Muslim ya fitar da ita. Su waɗanda suka ce najasa ne aka ce to ku kuma menene hujjar ku? Suka ce eh to hujjar mu shine titin da mani yake bi ya fito, duk abin da ke fitowa a wurin najasa ne, saboda haka shi ma ya zama mai. Suka ce inda yake fitowa ta nan bawali ke fitowa, to bawali kan menene? Najasa. Suka ce inda yake fitowa ta nan mazi ke fitowa, mazi kuma shi kuma najasa ne, saboda haka da haka mani ma ya zama mai. Suka ce tunda titi ya haɗa su, sai suka karɓi suka ɗauke. Haka suka ce. Sannan suka ce asalin menene ya suka ce da bawali da bayan gida da mazi duk sun zama najasa, wanda asalin su dukkan su ana tatsar su ne daga abincin da ɗan adam ke ci. Bayan an riga an ɗauki bukatan jiki, an ɗauki bukatan tokon jiki da bukatan jini duk an kai, ko da ta tace ta yi menene, sauran kuma sai a wanke shi, sai sauran ranar da ba da amfani sai a kunkuɗo da shi ya fito waje. Ba abinci.
Kuma da su yawa shi haka sai suka ce to tun da asalin bawali daga ruwan sha ne, bayan an tace sauran aka watso shi kuma ya zama najasa. Mazi daga abin sha ne, shi ma bayan an tace sauran ya zama najasa aka watso shi. Haka bayan gida daga abinci ne, bayan an tace bukatun jiki sauran aka watso shi. To haka wato ainihin ya kamata shi ma mani ya zanto daga abinci ne aka tace shi, bayan an gama amfani da shi sauran aka watso shi, sai zama najasa kamar waɗancan. Yanzu duk wannan ne kiyasi ne, kiyasi ne. Ai waɗancan gaba ɗaya akwai nassin da ya tabbatar da menene najasa. Yanzu mafi akwai nassin hadisi domin najasa ne, hadisin Ali bin Abi Talib da yake yawan fitar da mazi, yana so ya tambaya annabi, yana jin kunya tunda yana auren ƴar annabi ita ce Fatima. Sai tura annabi da ibn al-Aswad yake tambayan mun annabi menene hukuncin mazi idan ya fito. Sai annabi ce idan ya fito wanke gabanka ka yi alwala. Ya zama mai kenan najasa, tunda ya ce ya wanke gabansa kuma ya sake ne alwala, ya zama najasa kenan da nasin wannan hadisi. Bawali kuma hadisin wannan mazaunin kan da zo masallaci ya fitsari, annabi ce a ɗebi ruwa a yi a zuba. To bayan gida haka, waye haka, duk wannan akwai nan. To shi mani ina nasin da shi kuma nuna shi ne mutane ba wannan mutum ba haka wancan ya zama kenan kiyasi. A wannan kiyasin Imam Malik ya tafi, a wannan kiyasin Imam Abu Hanifa ya tafi, haka suka tafi bisa ga wannan. Amma waɗancan malamai kuma Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i su kuma suka ce ba najasa ba ne ba. Hujja su suka ce ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga mani na fita daga jikinsa ba tare da an wanke ba kankare, inda najasa ne kankarewa ba wadatarwa sai an yi ya wanke shi. Na eh
Idan muka ɗauki magana a kan kankarewa ko an mutu ya fara zama da ai fitsari ko kashi, idan dai za ka ɗauka goge shi ma za kuma ganin ka yi haka shi ma ka yi ko ba ka
eh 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 Me ya nuna idan an yi hakan ya riga ya fita? Ba na suna hadisin Annabi sallallahu alaihi ai ya nuna ana yin tsarki da hoji, amma wannan kadai ba shi ya nuna cewa inda a ce wannan ne kadai ba wani mulki da ya nuna najasuwan bawali, ba wani mulki da ya nuna najasuwan bayan gida, kankare wannan kawai kuma shari'a ta ce ne ba shi ma sai mu ɗauka ba najasa ba ne ba. Amma kai bayan nasi ya ce mu kankare, sai kuma nasi ya ce najasa ne wanda babu irin wannan kuma abu ne ba haka ba ne ba. Wannan ba ɗin ne.
Wannan matsala to ita mutane wannan ya tafi na cikin ta ya fita ko ɓangaren saduwa. To kuma yanzu sai mu da zai zuba shi ya ɗauka kuma
Wanda yake jikin mutum bai riga fita ba? Ban ji ba. Wanda ya shafa jikin mutum bai zama najasa ba ke. Ai da ya shafi tufafi da ya shafi ko ina ba najasa ba ne ba. Amma fitowar sa na nan yana nan a matsayin abin da yake wanda sa wanka. Da haka idan mani ya fito dole ne sai an yi ne wankan janaba. Ai wannan wankan baya nuna mani ya zama najasa. Saboda da kawai ana yin wankan ne dan mani ba sai a wanke daidai ina wurin fitowar. Amma sai ake wanke ina. Akwai wankan wani hukunci ne daban na shari'a. Na cewa tun da ya fito dole a wanka ba dan shi karan kansa ake buƙatar wankewa ba. Ina fatan kun fahimta. Tun daga ka'idar wanka sai an samu ta'amimul jasadi bil ma. Wannan shine abin da ke. Wa alaikum.
Ana yin wankan ma ko da gaske.
Kamar yaya kenan?
Ta duka ƙarfi ta mai fita.
Wannan magana wannan haka yake tabbas gaskiya ne. Ana yin wanka ko da fito ba. Idan mutum ya kasance mace an bai gabo gaban ya haɗu da gabanta amma kuma bai yi mani ba, mani bai fito daga jikinsa ba. Zai wanka ko zai wanka? A sai kaga ba dan fitowar ba dan fitowar ba zai yi. Wa alaikum salam.
Ana ina son ƙarin bayani game da hadisin da ake cewa Sayyidina Umar cewa ya sallah a yayi jam'in sallah a mutane. Bayan an yi sallah ya gama cikin tufansa. Sannan sai ya sake sallah sai mutane suka yi sallah wasu karanta.
Wannan haka ya inganta. Umar bin Khattab ya yi wa mutane sallah. Bayan ya riga ya gama sallah sai kuma ya ga alamar wani a jikinsa. Sai ya tabbatar da ne ke na kansa. Ko akwai wanka tare da shi. Saboda haka sai je wanka. Sai je wanka sai sake sallah bai sa mutane su sake ba. Abinda wannan ke nunawa Idan limami ya zo ya yi sallah ba tare da alwala ba, amma ya manta cewa ba da alwala, idan aka kammala sallah ɗin nan sai ya tashi, ya zai kenan? Zai rama su kuɗi ko zai umarci jama'a su rama? Zai rama su kuɗi. Ka fahimta da kyau? Wato ba ta cewa jama'a rama ba za ta wata kaza ne mai sallah ba ma alwala su sake ba. Sallah su tayi iya ta shafi su je ya je ya rama, amma su ba su shafi su ba. Sallah su tayi ba suna da alwala ba, kuma lokacin da ya yi sallah har ya kammala a cikin aƙidarsa shi yana da alwala ko ba da ita, sai bayan ya kammala sallah sai tana baya, to yanzu shi dole ne ya sake, su kuma ba dole ne ya sake. Da aka kuje sallah ce ba wanda zai wace da a masallaci jama'a da na bar lama a kafa ta limamin zai saka wai ya bar lama a kafa ta jama'a ku je kowa wai ya sake sallah, sai dai kin da sake kai kadai.
Daga cikin akwai wani
Wani da ke ba a hadisi ne ba ta faɗa tabbatacce da aka faɗa ba ya tabbata ba a karɓar ba. Kun bai kun da ke ko? Wato matsaloli irin waɗannan waɗanda suke na abin nan duk abin da zai ƙara taimakawa musamman ɗalibai masu wa'azi, musamman malamai masu karantarwa, a musamman ɗalibai waɗanda suke neman ilimi a halin yanzu, wato ya ƙara buɗe masu ƙwaƙwalwa su ƙara bincike ke. A ba da kan sabon abu yanzu wani idan ya an faɗa haka kila sai ce ai rana kaza ga watan kaza ai za a ya ce kaza ya ce kaza, sai kuma ga ake magana tun da tun ta Imamu Shafi'i ko sai Imamu Ahmad bin Hanbal. Yanzu menene ruwan Jafar a ciki ko tsakin sa ba ya da ruwa ko tsakiya. An fahimta ko? Wato shi dai kawai ya faɗa ya ce an ce ya rage na sai ka duba ka ga an ce din ko ba ce ba, idan ka je kai bincike kai risa. Wa alaikum salam.
Akwai kuma masu cewa ai kuskure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne cewa ni ba najasa ba ne ba da wani sallallahu alaihi wasallam yana ce akwai sahabin da ya sa yana ta tsarinsa, akwai kuma sahabin da ya sa jini daban da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana ƙoƙarin nuna cewa mani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba najasa ba ne, shi nasa shi kaɗai ba na sauran jama'a ba.
Wannan akwai wanda suke faɗin wannan magana cewa na annabi ba na jisa ba ne ba, amma lokacin da ake kankarewa a lokacin ko da nashi ba na jisa ba ne ba, annabi na faɗa sahabbai su yi kaza, idan ya san wannan ya tafi da sai su shi kaɗai. Yanzu abin da za mu ce da ma wannan magana sai mu ce mun yarda faruwar wannan yana nuna na annabi ne kaɗai ba na jisa ba, sai mu ce to menene hujjar ka na cewa na sauran mutane na jisa ne, ina inda annabi ya faɗa? Yanzu ba akwai hadisin cewa fitsari na jisa ba ne ba, kowa zai iya kawo ko a cikin wannan littafi. Akwai hadisin cewa kuma mazi na jisa ne, kowa zai iya kawo shi ko a nan. Akwai hadisin cewa kaza na jisa ne, to yadda aka samu waɗanda ke nuna fitsari na jisa ne, mazi na jisa ne, kaza na jisa ne, to kuma ya je ya kawo mana wanda ke nuna mani na jisa ne wanda ba su. To sai suka ce kuma kaddara ma wannan din na annabi na jasa, idan aka ce shi na shi kaɗai ne wanda yake ba na jisa ba, to wa ya ce maka wannan wanda aka wanke nashi ne na shi kaɗai bai garwaye da na matarsa ba wajen kusantarsa? Da aka yi wancan maganar a nan inda aka yi wancan ɗin inda zai gani a kusa da wurin aka faɗi wannan kuma, amma kila shi na son ya faɗi wancan sai ɗauko sai ƙyale ɗaya. A nan take a wannan wurin da aka faɗi wancan maganar na cewa to ai kila nashi kususiya ne, a nan take kuma sai masu wannan suka ce to in kun ce nashi kususiya ne, wa ya faɗa muku wannan ɗin nashi ne na shi kaɗai ba garwaye yake da na matarsa ba? Ina fata mu fahimta wanda gaba abin nan dalili ne wannan. Hadisi na gaba, wa an Abi Samhi radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Samhi wanda yake mai hidima ne cikin masu hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ɗaya gare shi a duniya shine wannan hadisin da za mu karanta yanzu. Kana yake kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ta da musu tabbata gare shi ya yughsalu min bawlil jariya, ana wanke fitsarin yarinya karama, wa yurassu min bawlil gulami, amma ana yayyafa ruwa a fitsarin yaro ƙarami.
Jariya ana nufin yarinya karama, algulam baya da ƙarami. Wannan yaro da yarinya da ake magana hukuncin fitsarin su, ana maganar yayin da ba su fara cin abinci ba. Yaron da bai fara cin abinci ba, yana ganiyar shan nono, bai kai lokacin cin abinci ba, da yarinyar da bata fara cin abinci ba, hukuncin fitsarin ta matar idan ta yi sai an wanke tufafi. Hukuncin fitsarin namiji in yayi a yayyafa ruwa ya wadatar. Menene hikimar annabi ya bambance su? Annabi ya bambance su, ko mun san hikima ko mun san hikima ba, dole mu bi. Amma daga lokacin da suka fara cin abinci, to hukuncin su kuma ya zama daidai na sauran jama'a, da na yaro din da na yarinya, hukuncin su kamar na kowa. In sun yi bawali kuma dole sai an wanke wurin kenan. Kun fahimta da kyau? Yanzu kenan duk wanda ke da yarinya karama ko matar da suke goyon yarinya karama, lokacin da duk yarinya ta yi fitsari a kan zanen ki, hukunci shine ki wanke wannan daidai inda fitsari ne. An gane ko? Amma idan yaro ƙarami ne, hukunci shine yayyafa ruwa a daidai inda fitsarin ya taba, ba sai an wanke ba. Wanki kuwa shine zuba ruwa tare da gurzawa har ya kasance ruwan ya kai zai zuba a ƙasa a matse, shi kenan sai a sallah da wannan tufafi in yaro ya fito fitsari. In yaro ne kuwa yayyafa ruwa za a yi. Ina suka ce arraki kuwa, abin da ake nufi da yayyafa ruwa a cikin larabci, arraki shine a ɗebi ruwa a sa har ya kasance damshin ruwan ya game ko ina, ko da bai gudana ba shi kenan, ko da ba amma ba kuma shi kenan sai a sallah da shi a haka. Kun fahimta da kyau? Wato wannan yana nuna bambanci tsakanin yaro da yarinya yayin da bisa riga sun an yaye su ba. Na me kace? Eh.
Kuma da suka hararo wani gwagwarmayar malamai akan wannan dalilin bambantawa.
A shi ne nake ko a nassin hadisin annabi da bai bambance ba.
Eh, a ai
So malamai kamar idan ka duba cikin sharhin Subul Salam na Imam San'ani sun yi ta magana bambanci din, amma da dukkan su magana sai wanda take ƙoƙarin lalibai ne cikin duhu, tunda ba nasi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba littafin San'ani za ka ga dan abin nan.
Ni malam tambaya ta a nan malam, malam, a kan bayan da aka yi na yana fariya ɗin nan malam, shi ne muke nan ƙarin bayani malam akan in babban mutum ne ko kuma in ita mace ɗin ne inda ake shakka, kamar inda mai ayi za ta ayi kamar shakka fi isabati najasati na za a malam muna son ƙarin bayani akan batun cewa in kana shakka akan cewa ko na isa ta taɓa ko ba ta taɓa ba, ka yi wa zuwa a wajen
Eh, eh, eh. Yanzu wannan daban da wancan kenan. Ba su dangantaka da wancan. Yanzu kana shakka yanzu ta ta kore ko wacce ta ba. An fahimta ko? To a nan gurin ba wani magana yi sai ka samu tabbacin za ta ba. Ba da ta tambayi dalili ba ne ba. Amma menene usul na mazhabin Imam Malik wajen cewa in kai shakka ka yayyafa ruwa? Suka ce in kai shakka ka yayyafa ruwa. Akwai asali, kafin akwai ka'idoji da ake gidan hukunce hukunce a kansu a dukkan mazhabobin da na fiqh. Mazhabin Imam Malik ibn Anas suna da usulul mazhab har ɗaya har guda 12 da suke ginar hukunce hukunce ƙarƙashin su, wanda yana da kyau duk mai so ya karanta fiqh ya more kuma ya tinkaho da fiqhun sa, to ya san wannan ka'idojin dan kar a tambaye shi. Yanzu ka ga wannan haka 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 yake a rubuce cikin mazhabin Malikiya. Idan mutum ya yi shakka cewa nan da najasa ko babu, sun ce wajibi ne yayi ne ya yi faruwa. An fahimta ko? Suka ce kuma idan mutum yana da alwala, sai ka tabbatar ka alwala daga gida, amma yanzu kana nan cikin masallaci sai shakka ta zo maka, alwala ta kare ko bata kare ba, suka ce ya zama wajibi kai ne ake alwala. Duk wannan sun gina shi ne akan wani asali ɗaya cikin asalan. Wannan asalin shi ne azimmatu la tabra'u illa bi yaqinin. Azimmatu la tabra'u illa bi yaqinin. Suka ce inda wani abu gashi wajibi ne akan ka, suka ce ba ka iya kuɓuta daga kangin wannan wajibin sai in kana da yaqini, amma shakka ba ta sa kuɓuta daga ƙarƙashin ka. Me suke nufi da wannan? Suka ce mutumin da ya kasance ya yi alwala tabbatacciya, sai shakka ta zo masa daga baya, yanzu wannan alwalar ba zai sallah da ita ba, sallah wajibi ce a kansa. Idan ya yi sallah da alwalar da yake da kokonto a kanta, wannan kokonton yana ta ya shafi har sallah, wanda wajibi ne ana bin shi bashin yin sallah. To idan ana bin ka bashin yin sallah, ba ka iya fita daga kangin bin bashin nan sai da yaƙini, amma shakka ba za ta sa ka fita daga cikin wannan bashin ba. Suka ce domin idan yayi sallah yanzu da wannan alwalan, Wannan sallar za ta na cikin wannan alwalar, shakkar za ta na cikin sallar. Daga ƙarshe wato za ta zanto sallah zai zanto yana kokonton ta yi ko ba ta yi ba. To babu yadda za a iya sauke bashin sallar da cewa ta yi ko ba ta yi ba, sai da me ta yi tabbas, wanda ba da tabbacin ta yi tunda ba da tabbacin alwala tana nan. Azzin ba la yadra minha illa bi yaqin, akan ta suka gina wannan. Amma su sauran mazhabobin suka ce a wannan ka'idar ta ku ba za ta samu shiga ba a nan, ta samu shiga a wajen su babukan fiqh, amma wanda nan gurin. Aka ce to menene? Sai suka ce al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Suka ce kuwa ma tabbata bi yaqin wa la yazulu illa bi yaqinin mithli. Suka ce al-yaqinu la yuzalu bi shay. Duk wannan ka'idoji ne. Suka ce yanzu kana tabbacin kai alwala, sai kokon ya zo maka ta karye ko bata karye ba. Suka ce wannan kokon baya iya yin faɗa da wancan yaƙinin na samuwar alwala. Da haka in kokon ya zo bai sai rushe maka alwala ba, za ka ɗauka alwala ka tana nan har sai yayin da ka sami yaƙini cewa ne ta rushe. To a lokacin nan yaƙini shi zai rushe yaƙini ɗan uwansa. Yaƙinin lalle alwala ta rushe shi ne zai gusar da yaƙinin da ga na yi alwala. Amma da na yi alwala tabbas ne, kokon sun zama cewa ko ta kare ko bata kare ba, wannan kokon bai sai rushe ne ba. Shine al-yaqinu la yazalu bi shay. To waɗannan ƙa'idojin ne dalilin su? Suka ce ƙa'idar wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana sallah sai ya ji wani abu a jikinsa. Akwai lokacin da kana sallah mutum zai ji kamar yayi rihi kamar bai ba, sai dai ke zuwa ya busa maka dubura. Sai ce to kar mutum ya ɗauka sallarsa ta warware daga jin wannan har sai ya sami abu guda biyu. Abu na farko shine mai wari, ya ji wari to ya tabbatar ya yi tusa kenan ko. Abu na biyu shine mai ƙara. To da zuwan wari da zuwan ƙara dukkan su menene? Yaƙini. Da haka su suka rushe yaƙinin mai alwala na ɗazu. Amma kokwanton daga samu, shin daga samu za ka ɗauka shi kenan ba da sallah? Suka ce annabi bai ce a'a, ya ce kar ka yadda ka bar sallar ka har sai ka ji wari ko ka ji mai ƙara. In baka ji ƙara ba, baka ji wari ba, sallah tana mai wancan yaƙinin kenan yana nan na farko, kokwanton nan bai sai rushe yaƙinin ba. Yanzu kana tabbas tufafin ka yana da sarki, sai kokwanton ya zo maka, shin da jinsa ta taɓa ko bata taɓa ba? Wannan kokwanton da ya zo baya rushe wancan sarkin na farko. Ka fahimta da kyau? Wa alaikum salam. Ku bari mu ƙara ta sai ku da eh za ka ji ko ne ya riƙe ta. Wa an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anha anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في دم الحيض يصيب الثوب تحسه ثم تفركه بالماء ثم تنضحه ثم تصلي فيه. Wa an Asma binti Abi Bakar, an karɓo hadisi daga Asma binti Abi Bakar Siddiq, wato wannan yayar Aisha ce radiyallahu anha. An gane ko? Ta girma Aisha da kusan shekaru 10 ko ba 20 kamar da kuke. An gane ko? Kuma Allah ya ba ta tsawon rayuwa, ta girma da shekaru 10 da shi abin da malamai suka faɗa. To Allah ya ba ta tsawon rayuwa don sai ta shekaru 100 a duniya kafin ta mutu, kuma hakoranta suna nan rab har ta bar duniya, ba ta hakorin kaji ko na abin nan ba. Asma'u bint Abi Bakar ita ce mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair, Zubair kuma ibn al-Awwam. Mijinta Zubair ibn al-Awwam yana cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna tun suna duniya. Tace annan Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi damil haidi dangane da hukuncin jinin haila, yusibu thawba, idan jinin haila din ya taɓa ko ya shafi tufafi. An gane ko? Sai Annabi ce ne fa ita matar da jinin haila din ya taɓa tufafinta, fa hutuhu, ta mummurje shi, ya bushe kenan ko? Bayan ta mummurje shi da hannunta, thumma taqrusuhu bil ma'i, sannan kuma ta cuccuɗa shi da ruwa, thumma tanzahu, sannan ta wanke. Wato yana nuna mai kenan wannan? Yana nuna duka ne. Ta hutuhu yayin da yake bushe, mummurje tufafin da za ta yi wannan zai ba ta dama ta razana da shi sosai. Sai da mataki na biyu sai ta kare ne, ta zuba ruwa a kai, ta zuba ruwa ta wanke. Mataki na uku shine ne sai ta zuba ruwa ta yi ɗauraya, ɗauraya kenan, shine sun mata dafa sai ta ɗauraye da me, da ruwa kenan.
Wannan ya nuna wato jinin haila ya zama mai kenan najasa kenan. Thumma tusalli fihi, sannan sai ta sallah da wannan tufafi da ta. Muttafaqun alayhi. Abin da yake nufi ko tufafin ya bushe ko bai bushe ba, in dai ta wanke wurin nan da ya taba a wannan sifar, ya halatta ta yi sallah da kayanta, ba wai sai a ce dole sai ya bushe ba. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qalat Khawlatu ya Rasul Allah fa in lam yadhhab ad-dam qala yakfiki al-ma'u wa la yadurruki atharuhu. Wannan hadisin Abu Hurairah ya ce Khawla ta zo tace da Annabi, ya Rasulullah, ya Annabin Allah, fa in lam yadhhab ad-dam, mutum ne jinin haila ta jikinsa, jikin tufafinsa, sai ya wanke ya wanke, amma ba jinin yanzu, sai dai alamar launin wurin yana nan. An fahimta ko? Sai Annabi ce yakfikil ma'u, ai ruwan da kika sa kika wanke ya wadatar, wala ya zo ki asaruhu, sauran wannan launin da bai gama fita gaba ɗaya ba zai fitar da ke ba. Wannan hadisi a farkin Tirmidhi, sai dai kuma hadisi ne bai an fahimta ko? To amma ƙarƙashin wannan dai akwai waɗansu hadisan da a iya fahimta a ƙarƙashin su banda wannan hadisin da ke nuna asalin ita najasa idan aka wanke inda ta riga ta taba, aka tabbatar an wanke, ko da launi na nan, matuƙar an riga an kawar da hakikaninta, to wannan samuwar launin baya cutar da tufafin, a iya sallah a haka. Shine suka ce ma asali ko da an wanke an wanke an tabbatar an kawar da najasa din, wani lokacin za a ga launi na nan, wani lokacin launi baya nan, amma warin abin yana nan bai gama fita gaba ɗaya ba. Duk wannan dai na nuna najasa da an riga an kautar da ita. An fahimta ko? To da a taƙaice wannan shine ƙarshen wannan babi na da yake magana akan izalatul najasa da bayanuha. Malam da kake ƙarfi
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Amma kan maganan kokon nan, wani hadisi da ke magana shi nake cewa a gaya mu menene ke koyarwa wannan hadisi wanda ke cewa da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka.
Abin da kike dama ya rubuka ila ma la yuribuka, bar abin da ke samun kokonto zuwa ga wanda baya samu ka. Shine ne na fahimci yaran ka, amma na son sauran masu fahimta. Yanzu na hadisin kana so ka ce a iya kafa hujja da shi cewa idan ina kokon alwala ta kawo da ko ta warware ba, shine ya zan yi in yi wata alwala, shine na koro wannan kokonta. Ba haka ke so ka ce ba? Da shi ne na fahimci yaran ka, illa iya kana fitowa da shi fili wani ya fahimci to wannan ba zai shiga wannan babin ba. Da amma yuribuka ila ma la yuribuka, inda zai shiga a samu ababe guda, a samu wani sabon abu wanda malamai suka yi saɓani, wadanda suka ce wannan abin haramun ne, wadanda suka ce wannan abin menene halal ne. Idan ka zo ka kusanci wannan abin na ci ne ka ci ko mutane ka sha, yanzu akwai kokonton ko ka faɗa cikin haram ko me ko ba ka faɗa ciki ba. Idan ka nisanci shi gaba ɗaya kake amfani da shi ba, dama yanzu ka ila shi sa nan gurin shine zai sa ka samu kanka cikin kokonto ne kan ta safa shine innal halala bayyinun wa innal harama wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun min an-nas faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram. Ka gane alaƙar wannan da wancan ko? Ka gane wancan ko daban? Yawa. Wa alaikum salam. Dole ne ne.
Babu izalatin najasati wa bayaniha, sai kace za ka cewa wa bayaniha ko bayanuha.
Eh.
Shi ne nake so in fahimci takajirat da abubuwan da
Idan ka ce babu izalatin najasati, kaga babu a nan ya zama babu izalati ya zama mutarakin wa mudaf ilayhi. Izalati sai zama mudaf ilayhi, an-najasa kuma sai ma mudaf ne na izalati ke. Ka fahimta ko? Sai zanto wato babu khabar ne li mubtada'in mahzuf taqdiruhu hadha babu izalati najasati, sai zanto hadha shine mubtada, babu khabar kan marfu'un wa huwa mudaf wa izalatu mudaf ilayhi, an-najasatu marfu'un mudaf ilayhi. Dama idan kace babu izalati najasati wa bayanuha, wato da yake wa bayaniha sai zanto mawqufan ala najasati ke. Ka fahimta ko? Amma idan ka ce wa bayanuha sai zanto haza babu izalatu najasati Wa hadha babu bayanuha kenan. Hadha bayanuha, wato sai zanto bayanuha ko bayanu izalati kenan, bayanin ita najasa ko kuma bayanin wato gusar da ita. Ina abin da na alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda bayani ya gabata da cewar yawun dabba da fitsarinta da bayan gidanta ba najasa ba ne.
Eh. Eh.
Idan ta faɗa cikin ruwan da zan yi alwala, zan iya yin alwala da shi?
Eh. Idan ta sha kuma ta rage maka kuma za ka yi alwalar. A ganin ya wuce ba da najasa ba ne ba kenan. Domin kare da yake da najasa ne aka ce idan ya gama baki sai a yi mai, sai a zubar da ruwan kuma a wanke su bakwai ko bakwai. To amma kasancewar ita rago da tunkiya da menene in suka sha ruwa a bokiti suka bar sauran ragowa, ya halatta ka dafa kai alwala da shi, ya halatta kuma ka wanka da shi, tunda su ba wani ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina so in tambaya ne akan bayanin da aka yi shekaran jiya a ƙofar Gombe.
Aka ce ne.
Abin da kai bayani akan abin da shafi siyasa.
Eh.
Cewa idan ya zama na cewa musulmai ba za su yi siyasa ba, za a samu wani mushkila a tare da shari'a ta gaske.
Haka.
To akwai malaman da suke ba da kamar irin wannan bayanin akan karɓan kuɗi a banki.
Eh.
Misali cewa banki za su ba mutum kuɗi amma ya san cewa zai dawo da wannan kuɗi da ƙari a ciki. To su suna yin wannan bayani to cewa ai ɗan musulmai suka ce ba za su karɓi wannan abin ba. To a waɗanda ba musulmai ba za su je su karɓa kuma su yi ƙarfi fiye da su musulmai din. Shi ne suke ba da hukunci wa mutane kamar irin wannan bayanin da kai a dangane da shi wannan kuɗin banki. Ya abin
Gaskiya ba zai shiga ba. Akwai wani tsakanin bayanin da na jiya a shekaran jiya dangane da hukuncin siyasa, shiga siyasa musamman a wurin musulmi a tsarin kasa irin samun wanzan tafarki irin na secularism. Akwai wani tsakanin wannan da karɓan kuɗi a banki. Wancan shiga siyasa an faɗi hukuncin shiga ne ta kai maslahatin amma don tabbatar da wata maslaha wadda za ta shafi mutane gaba ɗaya. Lokacin da ya zanto a matsayinka na mai ƙoƙarin kwatanta gaskiya da jin tsoron Allah, ka zama ɗan majalisa ko ka zama gwamna ko chairman na local government, za a amfana da kai ta ɓangarori da dama wanda suke ƙarƙashin ikonka. Za ka ƙoƙarin gyara harkar ilimi ko da a local government ɗinka ne, za ka ƙoƙarin kyauta kiwon lafiya, za ka ƙoƙarin kaza, za ka ƙoƙarin kaza. Alal aƙalli za ka rage barnar da take faruwa ko da kashi 10 cikin 100 ne ko kashi 20 ko wani abu makamancin haka, wanda wannan ka tabbatar da wata maslaha ta dukkan jama'a. Amma yayin da ka je karɓar rancen kuɗi a banki, wannan maslaha ce taka ta kai kaɗai ba ta dukkan jama'a ba. Ka fahimta da kyau? Wannan kenan. Idan ka je karɓar rancen kuɗi a banki ka karɓi waɗannan kuɗi, illar da take faruwa a wannan ta fi ta wanzuwarka a cikin talauci girma. Saboda menene? Saboda banki ko da za ka samu kuma za su talauta ka. Domin idan ka karɓo rancen kuɗi a banki, kowane lokaci da zai shuɗe maka kuɗin suna hawa. Ka iya karɓar ₦5,000, kafin waɗansu shekaru kaɗan kuɗin nan su zama sun ₦100,000 za ka kai wa banki. Duk abin da ka samu sai ka ga cewa su kake wa hidima. Ka fahimta da kyau? Saboda tsarin banki dama ya gudanar da kawo lokacin da aka kammala yaƙin duniya na biyu, yaƙin Hitler. Hitler babbar aƙidar su shine kawar da Bayahudi a ban kasa, wanda ya rage musu yawa ƙwarai da gaske. Da aka fatattake Yahuda suka sha wahala a yaƙin duniya da biyu ɗin nan, karkacewa da Hitler ya musu, sai suka ce abu uku za su kama duniya gaba ɗaya ta zame musu saniyar tatsa, kowa ya riƙe musu ana tatsa musu suna ci suna garkasa. Sai suka ce abu guda uku. Abu na farko media, kafar watsa labarai. Abu na biyu banki. Abu na uku academy. Shine yanzu haka manya-manyan jami'o'i na Amerika, kafin a ɗauki ɗan Amurka guda ɗaya sai an ɗauki kwata na Yahudawa a Amerika. Wato don su riƙe technology, su riƙe kimiyya ta noma, su riƙe kaza, su riƙe kaza, su riƙe kimiyya ta kera makamai, su kuma riƙe banki. Yanzu in zan yi ta'amuli da banki ko za ka yi ta'amuli da banki, kana daga nan Bauchi ko ina daga Kano, wancan na daga Maiduguri, duk abin da za mu samu sai Bayahude yana da wani kuɗin shiga a ciki. Daidai da albashin ma'aikata wanda ake biya ta hanyar banki, dole sai Bayahude yana da wani kamasho a ciki kafin ka mori kuɗin ka ya mori kuɗin. Saboda haka sai suka kawo tsari da babu jin tausayin bil adama a ciki. An mai ko ka'idar addinin musulunci dai baka bashi ka biya abin da aka biya ka, ba ragi ba ƙari.
Ka fahimta da kyau, don wannan shi ke nuna tausayi ga ɗan adam. Dan abin da sa aka shar'anta bayar da bashi a cikin musulunci, an yi shi ne don jin tausayin wanda aka biya bashi din. Don da ka'ida wanda ya matsu ne yake neman mai bashi. To sai musulunci ce to a tausaya masa, ba tare da kuma an cuci mai kuɗin ba. Shi mai kuɗin aka ce da shi mai karɓan bashin sun rubuta yarjejeniya, dole ku yanke ka'ida yanzu za ka biya. Baya halatta in ce ga rancen kuɗi duk lokacin da ka samu ka biya. A musulunci bai halatta ba, duk abokan ka da ni, duk dangantaka ka da ni. Allah ta yi idza tadantum bidayn ila ajalin musamman faktubu, dole sai an yanke ka'ida. Idan lokaci yayi, ko ya zanto kana da halin biya ko baka da halin biya. Idan kana da halin biya ka biya, in baka da hali addinin musulunci ce wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. In mutum matalauci na lokaci ya kasa biya, a sake ɗiban wani wa'adi na biyu. Sai ce in kun ga talaucin yayi yawa, wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yafe masa ma a matsayin kun ba shi sadaka shi ba alkhairi. Yanzu ka san duk tausayi ne. Yanzu da banki za su kuɗi su yafe maka. Ai in za ka kuɗi masu yawa ba za ma a baka ba sai an karɓi certificate na me, na gida da na floti da na menene da na menene. Sun riga dan su ba da ba su yi hasara. Kaga ba jin tausayin ka kai, kuma kai lokacin suka baka rance ba taimaka maka suka yi ba, kai cutar ka suka yi, domin dole ka ba su kuɗin ruwa ne. Saboda haka wannan baya zama in ya zama larura mu kai kuɗaɗen mu banki mu ajiye, saboda ajiyewa a gidan zan to baka da security, rayuwarka za ta zanto cikin hadari, kuma dukiyar ka ma ta zanto cikin hadari, komai naka zama hadari. Wannan sai larura ta sa mu kai banki irin waɗanda muke da su, waɗanda suke da tsari na riba, har kafin lokacin da musulmai za su iya tunanin samar da bankunan musulunci. In wannan ya zama larura, to babu yadda za a yi mu mayar da karɓar rancen kuma a banki ya zanto larura. Wannan ba larura ne ba, wannan ba larura ne ba. Ko mutum bai wa kansa gata ba dan ya karɓi rance a banki ko alama. Ka fahimta da kyau?
Amma malam a nan da Allah yana da kyau malam, ko da ina ne aka tafi wa'azi ko faɗakar da jama'a.
Eh.
A gaskiya a riƙa yin wannan magana ɗin, domin akwai manya-manya daga cikin malaman ƙasar nan suna ba da irin wannan fatawa ko mutane sukan karɓa kuma su yi amfani da shi. Na biyu, sukan yi magana akan cewa ana magana akan bankin musulunci, bankin musulunci, ko in an gama bankin musulunci dama ba riba ake so ba. In aka ce an ba wa mutum kuɗi bai samu ƙari ba, a nan samu riba. Aka kamar wannan aka kamar ana yi da an dubulbular da hankali.
Su abin da ke cutar waɗansu daga cikin malamai musulmai, daga cikin musulmai, shine idan Turai ta zo da wani tsari ko na siyasa ko na tattalin arzikin ƙasa, a maimakon su yi ƙoƙarin wato ainihin yaya za su yi su ga wannan tsari ya dace da addini abi ko bai dace ba ƙyale shi, sai su yi ƙoƙarin wannan tsarin wato ya kasance an murguɗa musulunci ya dace da shi. A maimakon a gyara tsarin ya dace da musulunci, sai zanto an gyara musulunci ya dace da me, da wannan tsarin. To wannan shine hazima nafsiya da tura suka yi ƙoƙarin yaƙar tunaninmu, su sa mu zanto kullum kariya muke yi. Siyasar bature ta yaƙi da musulunci shine ƙoƙarin mayar da musulunci ya zanto kariya yake. Sai gobe a zarge ka sai ka kare, gobe a zarge ka, kullum kariya kake. A maimakon musulunci ya zanto mai kai hari, sai ya zanto shi ake kawo hari, kullum yana mai kariya. To kuma wajen kariyar, idan ka kai kariyar da ƙarfi kuma sai a ce na gurin makar ɗan ra'ayi da kaudan addini, sai kuma a kawo wata siyasar daban ta ruɗanka yadda kar a ce ma kuma ka fiye zafin addini. To ya za ka yi ka daidaita tsakanin abin da bature ya kawo na addini da kuma addinin ka, ko da sun ci karo da juna, dan dai su zauna lafiya. To kuma ba na baturen za a sassabe ba, sai a dan sassabe musuluncin a rage masa kai. Duk rubuce-rubucen da ake yi a halin yanzu a Turai da ina ne, abin da ake ƙoƙarin a rinjaye musulmai kenan a kai. To wannan ta sa sai waɗansu musulman da suke ba su da bu'udun nazar ko bincike akan nassoshin shari'a da hikimomin shari'a musulunci wajen shar'anta kaza, halatta kaza ko haramta kaza, kullum sai su yi ƙoƙarin wani ci gaba bature ya kawo, su yi ƙoƙarin kuma su dan yi adjusting din abubuwan musulunci don su dace da na Turai. Maimakon a ce a ke Turai ki musulunta, a'a, sai dai kai musulunci ya zaka ka dace da Turai. To wanda ita ce hazima nafsiya. Da yawa za ka ji daga cikin malamai suna fatawa ko kafofin watsa labarai da abin da nan ne tsarin banki, tsarin tattalin arziki, tsarin menene, suna ƙoƙarin duk abin da aka kawo su ce ai musulunci ma ya yarda da wannan dan aure kaza an ce kaza, ai musulunci ma ya yarda da wannan. Wa abin da suke ƙoƙari wa a ce dai shi ma musulunci dan birni ne, ko da abin da aka faɗa din da sauran ya zama shirme, amma ya za su yi kar a zargi musulunci da kauyanci ko ci baya. To sai su sassabe hukunce hukuncen musulunci. Amma abin da yake buƙatar bincike, Asalin kafar banki a ina fara kafuwa, kuma suwa suka yi tunanin kafuwarsa, kuma wace manufa suke son su cimma ta hanyar tattalin arziki? Kaga su Yahudawa sun riga sun san musulunci da kyau, kuma sun san hikimominsa. Sun ƙi karɓar musulunci ne da gangan fa, ba don sun jahilce shi ba, ba wasu sun ɗauka ba shi cancanci ya shugabanci duniya ba. Problem ɗinsu da suke da shi da musulunci guda ɗaya ne, shine wato ainihin annabin da aka turo na ƙarshen zamani suna jira ya zama daga cikin kabilar su, sai fito ba daga cikin kabilar su ba. Kafin ya zo addu'a suke kan ya zo don su yaƙi Larabawa da suke bautar gumaka. Amma duk wanda suna wannan tsammanin yadda Annabi Musa, yadda Annabi Isa, yadda Harun, Sulaiman suka zo cikin kabilar gidan Yaqub, Banu Isra'il, suna tsammanin Annabi Muhammad ma zai fito cikin nan gurin. An gane ko? Yana fitowa ba daga nan gurin ba, sai suka yi bore, suka yi tawaye. Har kafin haihuwarsa wannan shine addu'ar Yahudu. Shine Allah ke cewa walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna alladhina kafaru. Da san addu'a suke akan kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yayin da abin da suka sani cikin littafin su ya zo, sai kuma suka bijire da gangan. Saboda me suka bijire? Saboda hasara. Saboda hasara. Kawai suna ganin cewa dan me Ubangiji zai saukar da falalarsa kan wani balarabe ba a cikin su ba. To saboda haka suna da wannan musulunci cewa musulunci gaske ne, kuma sun san hikimomin musulunci wajen shar'anta kaza da kaza da kaza. Sun san daga cikin manufar siyasa ta musulunci bayar da kariya ga ran bil'adama. Wannan asali ne shi suke ne a cikin musulunci, bayar da kariya ga dukiya, saboda dukiya ita ce rayuwa. Ƙasa tana samun kima da daraja ne in tana da dukiya, ba wai yawan jama'a kaɗai ba. An fahimta ko? Yanzu jama'an gaba ɗayan su nawa ne? Amma dole ana dama da su a duniya tunda suna da mai dukiya. Yana daga cikin ba siyasa, manufar siyasar musulunci ba da kariya game da hankalin ɗan adam, saboda ɗan adam gangan jiki ne da hankali. Idan aka samu gangan jiki lafiya amma hankali ya samu tangarɗa, to babu zama lafiya ke. Idan hankali ya samu lafiya, gangan jiki ba lafiya, kuma ka babu zama lafiya, dole sai guda biyu. Da haka musulunci ya haramta shan kayan maye dan ƙwaƙwalwa da tunani su tsaya sauran yadda suke kan wasu tangarɗa da shiga cikin su. Saboda haka yana daga cikin manufofin addinin musulunci bayar da kariya wato ainihin game da mutunci, a gane mutuncin mutane, wani dan wani ne jikan wani, da haka aka haramta zina, aka shar'anta aure, akai kaza, akai kaza, akai kaza, akai kaza da sauran manufofi. To kaga da a ciki akwai dukiya. To dukiyar nan ita ce kashin bayan rayuwa, almalu asabul haya, kashin bayan rayuwa. Sai suke tunanin ya za su yi su matse ta, su tattare ta wuri guda ta kowace irin hanya, dan kada kasance wato sun kaskanta. To musulunci tsarin da yahudanci ya bi wajen riƙe dukiya ba shi musulunci bai bi wajen haɓaka dukiya. Musulunci sai buɗe kofofi da dama. Yanzu kaga da yawa daga cikin waɗanda suke satar kuɗi, imma manyan jami'ai na gwamnati, imma waɗansu daga cikin masu kwangilar ƙarya da menene, ba sa ajiye kuɗin su a bankunan nan sai bankunan Yahudawa. Duk kuɗin da suka riƙe kuma za su dawo sun tafi kenan, sai dai da hali, sai dai ka je ka kashe a can ko ka yi investment ɗinsu a ƙasar su sun yadda, amma ba za ka ɗauko kuma ka shigo da shi nan ƙasar ba. To sai mutum ya zo ya sata ba kuma ya je ajiye a bankin Yahudawa, ba zai amfana da kashi 1 cikin 10 na abin da ya sata ba. So da za ta amfana da shi da sauransu. To a hanyar da su suka bi kenan, hanyar bankuna suna ganin hanyar ƙwace ce, hanya ce ta zaluntar ɗan adam, sannan suke wawashe abin nan kuɗi su riƙe a hannunsu. Shi ko musulunci ba wannan hanyar ya tsara wajen samar da dukiya ba, sai ya shar'anta noma, sai ya shar'anta kere-kere, sai ya shar'anta kiwo, sai ya shar'anta kaza, sai ya shar'anta kaza. Hanyoyin samar da dukiya ɗin suna da yawa, wanda in musulmi za su yi amfani da su za su wadatar da su. Ina fata an fahimta. Amma da zaran ka kalli kafa ɗaya, wannan kafar ta iya karya ta ta hanyar ka, sai ya kasance gaba ɗaya ka zo ka rasa sinadarin tattalin arzikinka. Yanzu.